Nijar ta haramtawa jiragen Faransa shawagi a sararin samaniyarta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan ku fara ziyartar wannan channel, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Ƙasar Nijar ta haramta wa jiragen Faransa shawagi a sararin samaniyarta. Gwamnatin sojin Nijar ta ce tana maraba da dukkan jiragen kasuwanci da za su gifta ta cikin ƙasarta, sai dai ta haramtawa jiragen Faransa har ma da jiragen da ƙasar ke ɗaukar hayarsu ratsawa ƙasar Nijar. Sa'o'i kaɗan kafin Faransa ta sanar da janye jakadanta da sojojinta daga Nijar, mahukuntan sojin ƙasar sun ce an rufe sararin samaniya ga jiragen Faransa kaɗai. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama a Afirka da Madagascar ASECNA ta ce sararin samaniyar Nijar a buɗe take ga dukkanin jiragen kasuwanci na ƙasa da ƙasa, amma banda jirgin Faransa ko wanda ƙasar ta yi hayarsu, ciki har da na Air France. Nijar ta kuma haramtawa ratsawa duk wani jirgin soji da ya fito daga kowace ƙasa da ta sararin samaniyarta ba tare da izininta ba. Dangantaka tsakanin Faransa da Nijar ta taɓarɓare ne tun bayan da sojin suka hamɓarar da gwamnatin Mohamed Bazoum a watan Yuli da ƙasar da aka sanar ranar 26 ga watan Yuli. Faransa na goyon bayan ECOWAS da ladabtar da Nijar. Faransa ta goyi bayan ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Yammacin Afirka, wato ECOWAS, CEDEAO kenan, wadda ta yi barazanar ɗaukar matakin soji don dawo da shugaba Muhammadu Bazoum kan karagar mulki, abin da ya sanya gwamnatin sojan Nijar ɗaukar matakin rufe sararin samaniyar ƙasar a ranar 4 ga watan Agusta saboda barazanar shiga tsakani da take fuskanta daga ƙasashen na maƙwabta. Kusan wata guda kenan da Nijar ta sake buɗe sararin samaniyarta ga jiragen kasuwanci kafin sanar da ranar Lahadin jiragen Faransa na cewa dole su daina shawagi a cikin ƙasar. Kamfanin Air France, wanda ya dakatar da zirga-zirgar jirage zuwa Nijar a ranar 7 ga watan Agusta, ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa ya dakatar da yin shawagi a sararin samaniyar Nijar. A matsayinsa na babban kamfanin jirgi da ke zirga-zirga daga nahiyar Turai zuwa Afirka, Air France a yanzu ba zai iya shawagi a sararin samaniyar yankin Sahel ba, yayin da aka rufe sararin samaniyar Libya da Sudan saboda rikice-rikice da kuma matsalar tsaro da ke ƙara ƙamari a ƙasar Mali, lamarin da ya tilastawa jiragen saman yin zirga-zirga a tekun Bahar Rum zuwa gabas kuma yammacin gaɓar tekun Afirka da kuma Morocco da Algeria. A halin da ake ciki kuma, iyakokin Benin da Najeriya na ci gaba da kasancewa a rufe tun bayan da ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Afirka da Yammacin Afirka ta haramta wa alaƙar kasuwanci da Nijar. Idan kuka zo wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce. Sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.